Nafsin rai wa ma sawaha, da abin da ya daidaita rai. Fa alhamaha, sai Allah ya lankwanta wa ran ya gane ilimin fujuraha, aikin da ba daidai ba na barna. Kowa ya gyara ya sani, kowa ya bata ya sani. Wata qawaha, Allah ya nuna wa rai ya iya gane abu mai kyau. Jama'a, da Allah wanda ya zo aka taru bayan an sauka juma'a na aka ɗaura ma aure da yardar waliyi da malaman gari da sarakuna da waye duk aka ɗaura, aka ce wance ta zama matar wani, ta koma gidansa. Ranar da suka taho da goyo zai raka ta gidan iyaye, kuna ganin yana takawa yana waige-waige yana jin kunya? Ce wannan mai ya ce iyali na ce. A taro mutum zai faɗa. Yawa ta ƙawaha. Tsoron Allah ne aure. Rai ya san yana da kyau. To ƙaramin tataccen tantiri ne zai taho ya ratsa titin garinsu da karuwa. ‘Yar wani mutum ta gudu ta kama ɗaki, ya je ya kwana a ɗakin ya mata ciki ta haihu, ya kamo hannunta ya ce su je su gaida baba. Nan ma zai yi yawa fujura laifin rai, rai ya sani sai dai a sai ya gudu. Taƙawa ha aure taƙawa ne. A taro za a yi a faɗa ce liman ya ce wanda ya wace ku sanar da jama'a. Amma wanda karuwa da ta je ta kwanan gida a ɓoye tana jin ba daidai ba ne, wanda ya kwana da ita ma yana jin ba daidai ba ne. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. To dan Allah me muke nema ne? Tsira muke nema da samun babban rabo duniya da lahira. Sai Allah ya ce qad ablaha man zakkaha. Tabbas ya samu babban rabo wa man zakkaha, wanda ya tsarkake ransa, ya nisanci haram, ya nisanci shirka, ya nisanci rashin kunya, ya zaɓi bin dokokin Ubangiji ta hanyar tauhidi, karatu, sallah, azumi, zakka, zama da mutane lafiya, jin kunya, aikin girma da daraja. Kad ablaha, wannan ya samu babban rabo, in ji wanda Allah wanda baya faɗa ta tashi. Allah ka dace da mu. Wallahi ruɗar da wayannan mutane suke wa yara samari da 'yan mata cuta ta kai cuta. A gidan rediyo fa wayansu karuwan suka zo aka ce to yaya kika yi kika yadda kika zamanto kuna wasan kwaikwayo har kika kwanta tsirara a cikin taro ake nema a take ki? Suka ce sun koyi waƙe-waƙe ne da rashin jin nauyin mutane saboda su 'yan rawan maulidi ne. Kowa ya ji wannan. To kaga ashe rawa a taro a ƙi jin kunya ɗin ba ta haihuwar ɗa mai ido. Ko tana da kyau? To a tare a yi shiru. Yanzu wannan irin abubuwa da ake mana, a zo yara su dinga shan wiwi, ni na zama aikin da gwamnati take. Ko ko a ce ranar maulidi shan wiwi ba komai. NDLEA. Don na sa akwai masu kama ɗan shan wiwi. To amma ban da ran maulidi. Bayan haka, fi sabilillah ya jama'a, a cikin mu gaba ɗaya wa yake jin daɗi a ce ɗaya a cikin wayannan ya cutu? Muna son yaran nan su lalace? Muna son wiwi ɗin ko ƙwaya ɗin ta bugar da ƙwaƙwalwarsu? A ce ga waɗansu 'ya'yan musulmi sun lalace, zai mana daɗi? To wallahi yadda kuka ga mun daure muna wa'azin nan, kowa ya samu nasa a gida da yayu da ƙanne wanda yake da ɗan rawan maulidi, ya zaunar da shi ya ja hankalinsa, in namiji ne in mace ce. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil-zalimina nara. Kuma ka ce gaskiya ta zo ne daga Ubangijinku Allah Tabaraka wa ta'ala. Faman sha'a falyu'min, an yi dai wa'azi, wanda ya ga dama ya yi imani. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya kuma ya ga dama ya ce an ƙi ɗin. To da ya ƙi ɗin ma zai zauna a wuta, kuma jikinsa ne zai ƙonu. Dan me Allah ya ce inna a'tadna lil zalimina nara. Lalle mun yi tattali lil zalimina ga azzalimai wanda suka aje abu ba inda ya dace ba, naran, Wuta. Allah tsare mu. Kuma har ila yau ba abin da yake damun yan bid'a illa rashin hujja. Aka watsa a intanet, sai wata yarinya ta yi tambaya shekaran jiya, masu karantawa suka gaya mu, na faɗa za ku ji kuma kun gani. Ya ta ce to tana tambaya wata, ta ce wai gobe muna da maulidi, dala malaman maulidi ga tambayoyi. Menene farillan maulidi, menene sunnonin maulidi, menene mustahabansa? Ta watsa ba dama ka rufe shi, ya hau tauraron abin nan a sama, duk duniya ana gani. Suka yi shiru. To kaga in za a ba da amsa fi sabilillah sai a ce wajibansa kaza ne ko? Kaza da kaza da kaza ne wajibin, kaza da kaza ne sunnonin, kaza da kaza ne mustahaban, kaza da kaza ne makaruhin ciki, kaza da kaza ne yake bata shi. Ai a faɗa ko? Suka ciro ba amsa, ba amsa. Sai suka canja wa maganar salo. Sai suka ce to ai maulidin ai kama wato shi ma kaman musabaka Qur'ani ne. Shi ma maulidin wai menene na biyu mana manta? Suka ce wai kamar su musabaka ta Alqur'ani ce, na tuna ɗayan zan faɗa. To wai mai ma'ana yawa na biyu kuma wai kamar tafsirin Alqur'ani ne. Abinda suka watsa kenan, suka watsa a tauraro. To wai me suke so su faɗa a nan? Suna so su ce kenan wato su ba su da gurin da aka ce a yi maulidi a Alƙur'ani, don haka musabaka ma babu gurin da aka ce a yi ta a Alƙur'ani. Abinda suke so su faɗa ke. Wannan kuma magana ƙarya ce, domin a cikin Alƙur'anin nan duk abin da yake in ka yi shi akwai samun rahamar Allah, na tauhidi ne, na sallah ne, na azumi ne, na karatun Alƙur'ani ne, na hadisi ne, na ciyar da al'ummar musulmi ne. Duk abin da in mutum ya yi zai samu gafara, sai da Allah ya ce mai musabaka, ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Ku yi gogoriyo, ku yi musabaka ila magfiratin, zuwa ga samun gafarar da za ku samu ta zo min rabbikum, daga wajen Ubangijinku Allah. Jama'a, karatun Qur'ani yana daga cikin abin da Allah yake wa mutum gafara aiko. To tsalle da rawa da shan wiwi sa shiga na? Sa shiga na? Za su aunu da karatun Qur'ani, za su aunu. Sannan Allah da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna abu na muhimmancin a haɗu ai karatun Qur'ani, ya ce wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa khaffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indah. Allah ne ya hadisi ya ce ba yadda za a yi wasu mutane su taru fi baitin min biyutin lahi, a cikin wani masallaci, ɗaki daga ɗakunan Allah, masallaci, yatluna kitaban lahi, suna karanta kitaban lahi, littafin Allah, wanne kenan? Yawwa. Wa yatadarasunahu bainahum, suna darasinsa tsakaninsu da juna. In mutum ya ɓata a ce bai yi ba, in yayi daidai a ce yayi. To bayan da za a yi ai haka, illa nazalat alaihimus sakina, sai Allah ya saukar musu da nutsuwa. Mutum ya zo ya ga yadda ake gasar karatun Alƙur'ani, ka ga yadda ake nutsuwa. Ko ana ihu, ko ana hautsuna, ana tankaɗar juna da maza da mata. To ya za a yi su aunu da rawa da tsalle da kiɗa da shan kayan maye? A ɗauko abin da yake ga ayar Allah, sabiqu ila magfiratin min rabbikum Wa jannatin arduha ka ardi samai ko wal ardi, zuwa ƙarshen aya. Ku yi gogoriyo, ga hadisi ya fasarta wa majtama a qaumun, ba yadda za wasu mutane su taru fi baitin min biyutin lahi, cikin masallatai, ɗaki daga ɗakunan Allah, ya tuluna kitaban lahi, suna karanta littafin Allah, wa ya tadarasunahu bainahum, suna koyar da shi tsakaninsu da juna, illa nazalat alaihimus sakina, sai nutsuwa ta saukar musu, wa haffatuhumul mala'ika, sai mala'ikun rahama sun kewaye su, wa zakarahumullahu fi man inda, sai Allah ya ambace su cikin wanda suke tare da gurinsa. To a ina kuma aka ce wanda ya rawa shi ma ya yi daidai? Akwai alƙur'ani, akwai a hadisi? Kai a hankalinka ma kaga ya dace mutumin da yake mai addini a ce da rawa zai bauta wa Allah, da kiɗa da shaye-shaye yayi? Da Allah maganin wannan abu tuba. Dan Allah mu haɗa ƙarfi duk mu gaya wa kowa ya je ya gaya wa nasa ya nasa. Kun gani, idan kuka duba littattafan malama sai su nuna maka idan ka tashi aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce wato tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mata aure ne saboda abubuwa huɗu: li jimaliha wa li maliha wa li diniha wa li hasabiha. Dan kyan dirinta ko dan dukiyarta ko danginta ko dan addininta. Sai ce alaikum bi zati dini taribar yada. In kun tashi yin aure ku nemi mai addini. Aya cikin masu addinin akwai kyakkyawa. To kyan nata to ya hada da addini. Nemi, ba ce ka nemi mummuna ba, kyakkyawa mai addini. Yawa a cikin masu addinin akwai mai dukiya ai. To mai dukiyar mai addini neme ta. A cikin masu addinin akwai 'yar dangi, haka ne? To 'yar dangin nemi mai addini. To in baka yi haka ba, hannunka zai da malmalu da datti na rubuɗi. Allah ba zai sa maka albarka a auren ba, inda kai baka neman inda zaka nema. To yanzu jama'a, cikin mutanen da suka yi rawan maulidi fa, wani da ya gani ya ce min har da matan aure. Matan aure. To yanzu ka je ka auro 'yar mutum ɗan maulidi, sai ka ganta a layi da samari masu gashin ƙirji wanda sun sha wiwi ta musu karo, suna dadumanta. To anya gurin da ka je kai aure ɗin nan yayi? Bai kamata a yi wa'azi matan aure su zama ba inda za su fita sai da izinin miji ba. Yanzu matan nan ta je ta dawo da ciki, ina nutsuwa ga mijinta na hakika? Kai, ba da banza ba, waɗanda suka shigar da bid'o'i cikin addinin musulunci gaskiya sun kawo matsaloli. Don a ce mutum da sunan addini yana rawa da kiɗa, yana wa Allah kiran mafarauta, yana kama mace a tsakiyar gari, kuma wai ubanta ya sani, wanta ya sani, har ma mijinta na aure ya sani. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. La ilaha illa huwa. Jama'a, mu fa lura fa, duniya fa ta tafi da nisa, mai rabo fa ya tuba.